Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon waɗannan cikakkun bidiyoyi da kuma wasu rahotanni da muke ɗauke da su, wanda mun san cewa tabbas masu sauraro abin watakila zai iya baku mamaki akan cewa irin yadda malamai suke zuwa su gana da kasuwar gwamnati ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla. Sannan kuma gwamnati a baya, kamar yadda ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Bello Matawalle, ya dai bayyana akan cewa duk wanda zai bada bayanan inda za a je a gano a kamo Bello Turji, to fa yana da babban tagomashi. Sai kuma ga malamai suna zuwa, kamar yadda furcin da wato Bello Musa Asada Sokoto ya yi akan cewa zancen banza ne da ƙaramin ministan tsaro yake, domin kowa ya riga da ya san inda Bello Turji yake, kuma kazalika ba su da niyan kamo Bello Turjin ne. Yasa dai muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf ku ji irin kalaman da wato Sheikh Musa Asada ya yi akan ziyaran da ya kai wa Bello Turji da kuma irin abubuwan da Turjin ya faɗa musu zai aiwatar. Sannan kuma daga ƙarshe za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Maganan cewa mun je mun zanna da Bello Turji gaskiya ne, kuma kusan a wata ɗaya so uku muka je. A wannan gabar ba za mu taɓa manta da Dr. Ahmad Gumi ba, Allah ya saka masa da alkhairi, kusan shine wanda ya buɗe ƙofar hakan cewa yana yiwa. Dalili na biyu, wato mu a musulunci idan mace da namiji suna rigima za a zo a iya tattaunawa akan haƙƙinsu. Allah ya ce wa in mar'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan. Allah ya ce was sulhu khair, yin sulhu ya fi zama alkhairi. To ban san wani mataki ne sulhu ya zama shari ba. Abu na uku, da masu cewa a yaƙi da masu mu da muke ganin a yi sulhu, duk ba ya kamata a fahimci asalin manufa guda ɗaya ce, yaya za a yi a zauna lafiya, shi ne abin da muke nema. Zama alhamdulillah, tun da zaman ya haifar da natija. A natijar da ya haifar a baya, su mutanen Shinkafi sun taɓa yin sulhu da shi a nasu matakin, wanda sulhun ya ɗauki kusan shekara 2. Daga baya aka samu wasu matsaloli. To su da kansu suka fahimci cewa abin da zai kare su daga wa'innan matsalolin babu in ba wannan sulhun aka koma ba. Haka based on wannan su da kansu ke ganin ya kamata a koma sulhu. Bambanci tsakanin wannan da wancan, wancan da suka yi su suka yi shi a nasu mataki, wannan kuma da aka yi abu ne da gwamnatin tarayya take da hannu a ciki yanzu dumu, wanda kuma kowa ya san dukkan jami'an tsaro, wato agency ɗin nan, da sojoji na sama da na ƙasa da na ruwa da 'yan sanda da DSS da civil defense da custom da immigration da duk wani jami'in tsaro, ita take da su, su suke bata ainihin wato umarni. Saboda haka lallai mun ji kuma an samu natija. Daga sanda muka ji aka yi wannan zaman da shi, mun ba su dama sun faɗa abin da za su faɗa daga ɓangaren. Saboda haka ba wani abu ne ake yi ɓoyayye ake shishira na shi. Sa odiyon da muka tattauna da shi zan tura muku odiyon duka don a fahimci ba wani abu ba ne wanda yake ɓoye. Saboda haka a yankin area Shinkafi da inda suke da iko, don kusan manyan da suka zo aka yi zaman da su sun zo a wannan zaman da aka yi, ba Turji ba ne shi kaɗai, irin su Kanawa, irin su Malam Ila, hatta ɗan Bakolo da aka yaɗa cewa an kashe shi ba gaskiya ba ne, yana nan da ran shi, da ire-iren su sun zo an zauna da su. Saboda haka nan take washe gari ya ba da umarnin cewa a daga nan dukkan area da yake da abin nan ya ba da dama mutane su koma su ci gaba da noma. Abu na farko, ba da wasu makamai a matsayin ya yarda cewa za a yi sulhu, za a zauna lafiya. Abu na biyu, yarjejeniya cewa damuna ta yi, dukkan inda ake fama da rigingimu mutane sun kasa zuwa gona, ya yarda cewa a ba su su je gonaki su yi noma. Kuma daga sanda muka taho a dukkan area da yake da iko har zuwa yanzu babu wani abu da ya sake faruwa. Abu na uku kuma, yanzu kwanan nan Kacalla ɗan Hajiya da ya je ya kashe mutum 38, ba ka ji duniyar Najeriya ta ɗauka ba? Domin da muka je muka karɓo mutum 32 a hannun shi, ai mu ma duniya ya kamata ta ɗauka a matsayin a jinjina mana mun yi wani abin arziki. In kashe wa'incan matsala ne wanda duniya ya kamata a yaɗa, wanda kuma ya je ceto mutum 32.
A hannun shi. Na Allah, shi ma duniya bai kamata ta taru tana mai munna ba, tana jinjina mai a matsayin yayi abin arziki. So wannan yana daga cikin natijojin da aka samu. Saboda haka abin da wasu ke tunani shine in an yi alkawari da wani yana warware, duk duniya babu wanda ya kai ba Yahude warware alkawari. Amma tare da warware alkawarin da suke da shaidar Qur'ani, alladhina yanquduna ahadahum fi kulli marratin, wanda in kai alkawari da su, Allah ce kowane lokaci suna iya warware alkawarin, hum la yattaqun, ba sa jin tsoron Allah. Amma tare da haka Allah ya ce wa annabi, wa in janahu lis-salm, idan suka karkato suka ce ayi sulhu, fajnaha laha, to kai ma ka karkata ayi sulhun, wa tawakkal ala Allah, sannan ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kaga bin wajen Turji ko ake magana. Amma a nan jihar Kaduna sanda muka fara tsakanin Giwa da Birnin Gwari lokaci ɗaya, ko ka san ba wai ina nufin duka ba ma, a'a, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ɗaya, a satin da muka fara ko watan, ko ka san cewa a wannan kaɗai mun kuɓutar da mutum sama da mutum 200, wanda da ba mu shiga wannan ba, wayannan mutanen Allah kaɗai ya san irin rayuwar da za su gaba dai. Cikin mutanen da muka kuɓutar akwai wanda sai karsa 1 da wata 2 a hannunsu. So a fahimci halin da al'ummar mu take ciki a irin waɗannan yankunan. Su ba wannan abin suke buƙata ba, suna buƙatar a zauna ne a nemo matsalan nan yaya za a gyara ta. Sannan kamar yadda na faɗa na ce suna kan wani mataki a yanzu. Ai da muke kira muke ce a zo a yi sulhu, ba wanda ya taɓa min mun ce a zo a yi sulhu da Lakurawa ko a zo a yi sulhu da 'yan Boko Haram. Saboda Lakurawa da 'yan Boko Haram nasu aƙida, su sun ɗauka su kaɗai ne musulmi, duk wanda ba su ba ba musulmi ne. So a gurin su in sun kashe wanda ba su ba, aljanna wuta zai tafi. In kuma kai ka kashe su, su aljanna za su tafi. To shi da kansa Turjin ya faɗa mana, ya ce da muka taso muka zo ɗin nan, haka waɗannan ƙungiyoyin na jihadi suke zuwa suna barbarar tunaninsu. To yanzu dan Allah malam, a yanzu da suka yadda suna iya sauraron malamai, ana iya sa baki su yi wani abu ko su bar wani abu, a yanzu ne ya kamata a bar su sai wasu sun ja su sun kai su zuwa ga wancan matakin, abin ya koma aƙida, ko ya za a yi? So wannan shine abin da ya faru kaɗan daga ciki na faɗa maka. Akwai abubuwa da yawa da yake suna da alaƙa da tsaro, in yanayi bai kama ba a faɗa, to za ka ga sai a hankali, sai dai a jira ainihin wato lokaci. Yanzu kaga cikin bidiyon da zan tura maka, mutanen da suka kama mafi yawanci ƙananan yara da mata, wasu ma a gurinsu suka haihu. In ka ji yanayin abun ban tausayi, cikin mutanen da muka karɓo mutum 32 na ran da muke fitowa daga dajin nan, akwai wacce maciji ya sare ta. Da maciji ya sare ta, ina rantse maka da Allah, saboda bala'in da yarinyar nan ta baro a can, wallahi ba ta jin zafin dafa macijin nan. Kai ƙoƙarin ta yaya za a yi ta bata, sai da muka samu mai mashin aka yi sauri aka ɗora ta, aka kai ta kam ɗin sojoji mafi kusa, aka yi mata first aid tukunna. Wannan shine. To wannan bidiyon da suka kwashi mutane da dama a ƙauyuka guda biyu, da muka yi magana muka nuna musu rashin dacewar haka da rashin jin ƙai da rashin tausayi, abin da suka ba da amsa shine idan su ana ganin sun yi haka ba su da imani, to su ayi mutanensu ne suka je garin. In na ce mutane ba 'yan bindiga ba, common Fulani sun shiga garuruwan nan don su yi harkar su a cikin gari, aka kama su aka kashe. To sai su ce maka da su da suka kamo suka tsare ba su kashe ba, da su da mutanensu suka shiga gari aka kama aka kashe, wa ya fi rashin imani? Wace amsa za ka ba su kama ɗinka na ɗan jarida? Wace amsa za ka ba su? So wa'annan kaso 80 akwai mutanen banza dama a cikinsu, amma kaso 85 cikin
Masu sauraro, mun san da tabbas dai kamar yadda kuka saurari irin jawaban da wato wannan malamin addinin musuluncin ya yi, mun san cewa tabbas abin ya matuƙar gagarumin faranta muku rai, sannan kuma wataƙila wasu abin zai ɓata masa rai. Kuma kazalika mun san wasu da dama suna ayoyin tambayoyi akan cewa wai har dama Bello Turjin da gwamnati ta bayyana akan cewa tana neman sa ruwa a jallo da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya, ashe dama an riga da an san inda yake, tunda ga malamai ma suna yawan zuwa gurinsa. Wato Sheikh Asadu Sunna ya ce malamai sun gana da Turji har sau uku a cikin watan Yuli domin samun zaman lafiya. Fitaccen jagoran 'yan ta'addan na yankin arewa maso yammacin Najeriya, wadda kuka fi sani da suna Bello Turji Kacalla, Ya miƙa wasu daga cikin makamansa tare da sako mutane 32 da ya garkuwa da su, kamar yadda muka sako muku bidiyon. Kuka duba ƙasan wannan rahoton za ku ga bidiyon. A ɗayan bidiyon da muka yi uploading za ku ga mutanen da Bello Turji ya saka, mutum 34 mata, wasu su ma a gurin Bello Turji suka aihu. Hakanan na zuwa ne bayan ganawar sulhu da wasu malaman musulunci a dajin Fakai da ke ƙaramar hukumar Shinkafi a arewacin ƙasar ta Najeriya. Sheikh Musa Yusuf, wanda aka fi sani da Asadus Sunna, ya bayyana hakan a wani bayani da ya a shafinsa na Facebook. Ya ce zaman lafiya na ci gaba da tabbatuwa a yankin tun bayan amincewar Turji da wasu abokan aikinsa wajen dakatar da hare-hare, musamman kan manoma da ke shan wahala a dajin. Gidan jaridar Premium Times ta wallafa cewa malamin ya bayyana cewa jama'ar Shinkafi ne suka nemi su a matsayin su na malamai su tunkari Turji domin ya bar mutane su koma gonakinsu. Kamar yadda Asadus Sunna ya bayyana kan cewa malam yan yanke Shinkafi ne dai suka buƙace shi da ya kai wa Bello Turji ziyara domin ya bar mutane su yi amfanin gonakinsu. Ya ce sun gana da Turji da wasu abokansa kamar Ɗan Bakwalo, Black, Kanawa da Malam Ila, inda duk suka amince a shirin zaman lafiya. Sadisun ne ce bayan ganawarsu da Turji an samu nasarar sakin mutane 32 da suka hada da mata da yara da suka kwashe wata 4 a daji. Ya ce wasu daga cikin matan sun haifi 'ya'ya a cikin daji, inda kuma wata daga cikinsu ta sha wahala sakamakon cizon maciji. Sheikh Asadus Sunna ya ce tuni jama'a suka fara komawa gonaki a Shinkafi ba tare da tsoron sace su ba. Yana mai cewa malamai na ci gaba da shawo kan Turji ya rungumi zaman lafiya gaba ɗaya. Sai dai ya ce ba su buƙaci ya mika dukkan makamansa ba domin kada hakan ya sanya ya zama abin farmaki ga wasu ƙungiyoyin da ba sa goyon bayan zaman lafiya. Ya yaba wa shugaba Bola Tinubu da mai baiwa shawara kan tsaro Nuhu Ribadu, gwamnan Dauda Lawal Dare da kuma Sanata Shehu Buba bisa goyon baya da suke baiwa hanyar zaman lafiya. Sai da kuma fa dubbannin al'umma ne suke ci gaba da turo sakonnin tambaya akan cewa to ta ya aka yi gwamnati ta buƙaci cewa a ba gwamnati ta ce duk wanda ya san inda Bello Turji yake ko kuma ya ba da bayanai inda za a kamo shi yana da maƙudan kuɗaɗe, kuma gwamnati ta jima tana neman Bello Turji ruwa a jallo, amma kuma ga al'ummar yankin Shinkafi sun san inda yake. Sannan kuma ga yanzu ma malamai ne ma suke iya garzayawa su je har gurin da Bello Turji yake. To shin su jami'an tsaro ba za su iya zuwa gurin Bello Turji ba ne, ko kuma a'a a Najeriya ne ko kuma Bello Turji dai ba a Najeriya yake ba ne? Kowa dai suna ci gaba da turo ayoyin tambayar su. Mu kuma duk wayannan tambayoyi masu sauraro da kuke turo mana, sai dai mu ce ku gafarce mu domin ba mu da amsar ta. Kamar yadda kuke tunani, mu ma haka wasu suke tunani. Mu ma kamar yadda kuke gani, mu ma haka muke samo rahoton muke wallafa muku. Domin wannan lamarin ƙasar ta Najeriya fa abin ya wuce tunanin mai tunani. Kawai masu sauraro a ci gaba da addu'ar samun zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, muna tunanin shine mafita, ba wai a ci gaba da turo tambayoyi ba. Domin wasu tambayoyin ma mun san cewa kun san amsar su, kawai kuna tambayar ne dai saboda ku ji me za mu ce. Domin mun riga da mun san cewa kun san amsar su, sannan kuma kun san cewa gwamnati ta jima tana neman Bello Turji ruwa a jallo, sai kuma ta sa maƙudan kuɗaɗe ga duk wanda ya san inda Bello Turji yake. Sai kuma gashi nan dai ana ci gaba ne da zuwa gurin yadda Bello Turji yake. Sannan kuma duk da irin wannan kalamai da Asadus Sunna yayi akan cewa an nemi a zo a zauna a yi sulhu da Bello Turji, in ba ku manta fa a iya jiya a yankin jihar Zamfara akan hanyar nan ƙaramar hukumar, yaran Bello Turji sun kashe mutane da dama, sannan shekaran kansa Bello Turji ma akwai mutanen da ya harba. Kuma duk da haka wai an bayyana kenan ana so a zauna a yi sulhu, kuma sannan gwamnati bata san inda Bello Turji yake ba, kuma kazalika rundunar tsaro ma bata san inda Bello Turji yake ba, kamar yadda ƙaramin ministan tsaro ya bayyana. Sai dai kuma Sheikh Murtala Bello Asada Sokoto ya bayyana kan cewa kawai wasan kwaikwayo ake so a dinga yi da 'yan Najeriya da kuma renin wayo. Ta yaya za a ce cewa ba san inda Bello Turji yake ba bayan har mahaifinsa ma an sani, hatta gidansa an san komai nashi. Murtala Bello Asada ya ce shi karan kansa ma ya san inda Bello Turji yake, me yasa ba za a same shi ya kai mutane gurin da Bello Turji yake ba? Sannan kuma ga kalaman da wato wannan malami ya yi, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, kamar yadda kuka ji yayi bayani da kuma ƙarin haske kan yanayin ta'addanci a arewa maso yammacin Najeriya. Kun dai Sheikh Asadus Sunna ya bayyana babban abin da ya hango ka iya faruwa a gaba gami da ta'addanci idan bai tsaya a nan ba. Malamin ya faɗi haka ne a cikin wani faifan bidiyo mai tsawon mintuna 55 da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Shehu malamin ya ce zuwa yanzu wurin Bello Turji ya ga yara ƙanana da ba su kai shekara 11 ba suna sarrafa bindiga AK-47. Kamar yadda ya bayyana, ƙananan yara wanda ba su wuce shekara 11 ba Har sun san yadda za su safara bindiga AK-47 ba tare da jin tsoro ba. Ya ce wannan lamari ya ɗaga masa hankali duba da irin abin da zai iya faruwa a gaba idan ba ɗauki matakin da ya dace ba. A cewarsa, a Giwa ta nan Kaduna na ga yara 'yan shekara 12 da bindiga AK-47, da na je wajen Bello Turji sai na ga yara 'yan shekara 10 da bindigu AK-47. Babu boko, babu islamiyya, amma a shekara 10 sun yi safara bindiga AK-47. Waɗanda suka je wajen zaman sun fi sama da mutum 500. A hakan ma suka ce waɗannan mutane ba su kai 1% na mutanensu ba da ke a wannan yankin. Shehin Asadu Sunna ya ce babban abin tashin hankali shine yadda ƙungiyoyin jihadi ke zawarcin su Bello Turji. Wato dai irin manya-manyan ƙungiyoyin jihadi na duniya suna zawarcin su ga sai Bello Turji sun je sun haɗa kai da su. Sai dai kuma Bello Turjin ya bayyana kan cewa shi fa ba fa ƙasa yake son kafa ko kuma wata ƙungiyar ta'addanci ba, a'a, shi kawai zaman lafiya yake so. Malamin ya ce a yanzu ne fa da ake iya maganar sulhu da su, idan lamarin ya koma aƙida sai fa yadda Allah ya yi. Kamar da shi Asadu Sunna ya ce kamata ya gwamnati fa tabbas idan da gaske take, to fa yanzu dama ne ya samu da a zo a zauna a yi sulhu kafin fa su Turji lamarin su ya koma aƙida, domin idan ya koma aƙida sai fa yadda Allah ya yi, ba fa lalle ba ne a iya shawo kan matsalar. Abin tashin hankali da Turji ya faɗa mana shine, malam, yadda kuka zo nan domin tattaunawa, kun san ƙungiyoyin jihadi ma na zuwa gare mu, ƙungiyoyi irin su ISIS. To mu da muke cewa a yi sulhu, ranar da wata aƙida ta ribace su, duk wanda ba su ba za su ɗauke su ne a matsayin kafirai ne. Don haka gwara tun yanzu a zo a yi sulhu. Daga ranar da suka ɗauka aƙida ce idan sun kashe ka wuta za ka je, su kuma aljanna za su tafi. Daga nan babu damar ma yin sulhu da su. Gwara tun yanzu a buƙaci a yi sulhu da su. Kuma daga lamarin ya bar garkuwa da mutane ya koma aƙidar barna da za mu fuskanta sai ya fi wanda muke ciki a yanzu. Har ila yau malamin ya ƙaryata maganar da ake yaɗawa cewa an kashe Kacalla ɗan Bakwalo, inda ya ce ya gan shi ido da ido tare da Bello Turji. Magana an kashe Kacalla ɗan Bakwalo wannan soki burutsu ne, domin Kacalla ɗan Bakwalo yana nan a raye kamar yadda shi ƙasar da sun ya bayyana kan cewa ya gan shi ido da ido. Sannan kuma malamin ya yi kira ga gwamnati da lokaci ne fa yanzu da ya kamata a yi sulhu kafin fa 'yan ISIS su fara cin riba akan 'yan bindiga. Matuƙar idan suka fara cin riba a kansu, kun san suna ma 'yan aƙida ne, bayyanawa suke akan cewa idan sun kashe mutum wuta za shi, su kuma idan aka kashe su za su tafi aljanna. Kun ga fa idan wannan aƙida ya shige su, to fa za su daina garkuwa da mutane ne, za su koma kawai kisa ne. Allah ya samu dace, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali, Allah ya kawo mana mafita cikin.